To akan wannan dambarwa da ke faruwa a Nijar, na samu tattaunawa da jakadan Nijar ɗin a nan Amurka, Mamadu Kiyari Liman Tunguri. Kuma na fara ne da tambayarsa yadda ya ji da abubuwan da suke faruwa a ƙasar shi.
Abin da yake faruwa a Nijar yanzu shine wasu sojoji, wani soji wanda yake shine shugaban masu tsare shugaban ƙasa, Alhaji Muhammad Bazoum, ya yi yunƙurin juyin mulki. Wannan yunƙurin juyin mulki da ya yi ba shi da hujja, ba shi da dalili, kuma yana tare da jawo wa garinmu babban matsaloli ba ɗaya ba biyu ba. Dattijojin duniya duka, abin da ya kama da makwabtanmu na Najeriya, makwabtanmu na Algeria, kai abin da ya kai duk da ƙasashen ECOWAS, abin da ya kai ƙasashen Turawa Faranshi, abin da ya kai shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya, abin da ya kai shugaban wannan ƙasa da muke cikinsa, United States of America, duka sun yi Allah wadai da shi, sun yi kira ma wanda suke wannan yunƙurin su mai da iko ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa wanda jama'a al'ummar Nijar ta zaɓa kuma take so ya ci gaba da jagoranta.
To ya kake ganin matakin da ƙungiyar ECOWAS take shirin ɗauka na sanya takunkumi da kuma barazanar ɗaukan matakin soji idan sojojin da suka yi juyin mulki ba su mayar da shugaba Bazoum kan karagar mulkinsa ba?
To, kin san dama ECOWAS tana ɗaukar mataki, amma ba ta taɓa ɗaukar mataki mai zafi ba kamar wannan. Kuma dalilin shi shine na ɗaya, wannan hankulin juyin mulki bai da hujja, ba dalilin komi. Abin sulhu yaƙi da 'yan ta'adda garinmu yana cin gaba kuma ana nasara. Su sojawa da kansu suna faɗi. Nan da nake maki magana, bai yi ba kwana 7 da manya-manyan sojoji suka zo nan suka yi taro, ni da kaina muka tafi tare Pentagon, muka tafi tare State Department, suka yi kilarin muna cin nasara ga bisa wannan mutanen. To a komo a washi gari wani ya fito ya ce ba a cin nasara, abin yana nan yana ɓaci, ƙarya ne. Na biyu, sun yi zargin harkarmu na tattalin ƙasa bai ya cin gaba da kyau. Wannan ma abin dariya ne. Tun da bara 2022 GDP kinmu daga 6.7 a bisa ɗari ya ƙaru. Ɗaya ne a duniya ƙasashen da suka yi irin wannan ci gaba. A wannan shekarar da ya fita a garinmu ko rana ɗaya ba a yi ba na zanga-zanga a makarantunmu. Duk ɗiyanmu sun je sun yi karatu daga ranar farko har zuwa ranar ƙarshe. To babu tashin hankali ko ɗaya da zai ba da dalili ko hujja a zuwa a ce za a yi yunƙurin juyin mulki. Wannan yunƙurin juyin mulkin na son kan mutum ɗaya ne. Wannan ko bai kamata ba a yarda da shi a gaban nan. Shi ne ECOWAS ta ce, shi ne ECOWAS ta ce, shi yasa ta ɗauki mataki. Abin da muke nufi shi ne ECOWAS ta ba su dama wanda suka shiga cikin wannan hatsarin, wanda suka sa ƙasarmu cikin wannan halin kaka nake yi, ta ba su daman mako guda su koma barakinsu, su koma aikinsu na soji. Ana ba su makamai, ana ba su abin da suke so su yi aiki, su da kansu sun faɗi. To su koma aikinsu, su bar halaliya ya zaɓaɓɓun ƙasa wanda jama'a ta zaɓa su ci gaba, Alhaji Muhammad Bazoum ya ci gaba da jagorancin ƙasarmu. Shi muke so, ban ma so mu jawa jama'anmu hatsari. Me yasa zai jawa jama'anmu hatsari? Saboda matakin nan da aka ɗauka, zafin shi za mu ji, yanzu ma ana jin zafin shi, talakawa suna jin zafin shi, kuɗin shinkafa yana ƙaruwa. Mu electricity Najeriya ne take ba mu, da ita muke dogara mu samu electricity, ta ce za ta yanke. Taimakon da muke samu daga ko'ina, abin da ya kama daga America ya kai Union European, Ya kai Germany, ya kai Faransa, duka tsayarwa za a yi. Zai samu cikin halin muguwa hali. Wannan ko bai kamata ba a yi murnan shi, bai kamata ba a tura jama'anmu cikin irin wannan wahalar a bayan da suke kokowa abin da Allah ya ɗora mana daga damina ko daga 'yan tahadi. To shi ne nake kira waɗannan sojojin su yi hankali, su tuna da daɗin kansu, daɗin kan mutum guda bai isa ba a ɗora ma ƙasa gaba ɗaya irin wannan wahala.